Ruwan sanyi ko ba gaskiya ba?
Shi aljanin.
Wayo Allah, in yi bare miki faro.
In ji ƙanshi ko?
Kamar ya na ji ƙanshi. Abin da na sa ka min kenan. Tun ɗazu na sa ka ɗora girkin, amma baka ɗora ba sai yanzu ma ka ɗora?
Allah sarki. Ashe na ce kin ga na yi ta nema, na yi ta nema ba samu ba. Kawai da ƙyar Allah ya sa ma na gani ashe na bayan wannan galan ɗin shin na kunna ma na saka.
Ka tashe ni ka ce in baka ashana ban baka ba?
Allah sarki, kin san idan mutum yana bacci ba so a tashe shi, kuma musamman ma ke da kin kwanta ana tashin ki sai ciwon kai, shi yasa na ƙyale ki na ce bari in barki ki huta. Ni in yi duk abin da ya kamata a yi.
To wai ma tukunna, dafa duka na ce ka dafa mu?
Na ga ke ne ai baki da abincin da yake dafa duka, kuma na ga baki za a yi, kin ga baki kuma sai girki irin na gidan miki ai, shi yasa na musu dafa duka, abin da kike so shi ma dole shi za su ci.
To yanzu ina kifin?
La, kin ga gashi na jika. Ne da na ga kuna yi. Na dan sa masa ruwan dumi saboda ya dan sake sai in gyara. Kin gani? Wallahi bargi ne mai kyau, na san ki da san bargi.
Haka ake jikon kifin?
A to ai ruwan dumi na saka. Wallahi bargi ne. Wallahi.
To maza maza na baka minti 5.
To.
Maza maza ka gama.
To.
Wallahi kar ka kuskura ka haura minti 5. In ka haura minti 5 wallahi rai zai ɓaci.
Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda. Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda.
Me ka ce?
Addu'a nake ta yi wa Allah ya sa abincin yayi daɗi saboda kar a ji kunya wajen baƙi.
Oh, na fita da ni kake.
A'a, wane mutum in ji mutuwa? Wane mutum? Wane mutum?
Uwata.
Baba, sannu da dawowa.
Ina babu take?
Tana cikin To baba.
To Allah kira mu ita.
Mai gida, an dawo? Ya gajiya mai gida?
Ya na ga lokacin tafiya makaranta yayi, uwata kuma bata je makaranta ba.
Wai in ta je makaranta yara su dinga tsokanar ta. Wai raƙuma cikin ƴan tsaki.
Kawai wannan abin ne zai hana ta zuwa makaranta? Dan an ce raƙuma cikin ƴan tsaki sai me?
To mai gida, kalmar nan da ciwo da
To da a ce malaman makarantar ne suke gaya mata sai in tafi kafa kafan jin same su a wani dalili? Ta huce neman ilimi ne?
Ta wuce ba.
A to dan me yasa za ta ko dan yara za ta raƙuma cikin yara sai hana ta karatu? Sai hana ta ɗiban ta gomashin rayuwa? Muna da iko mu aurar da ita ne Allah bai ka iko bai ka lokacin ba? Me yasa duk kullum baba in za ta tafi makaranta da ita karatun ta kanta tsaye babu ruwanta da wani ba abin da ya shafe ta da wasu yara ko wani tsokane ta ko wani menene duk zancen banza ne.
Allah wuci zuciyarka mai gida.
Amin. Amma ni ba zan zauna tabarma shi ki ɗan ruwa tsaye zan sha.
Kai haƙuri mai gida, Allah
To ai ni ba na son mutum ya fita daga cikin hurumin Ubangiji. Abin da aka bawa na Ubangiji to bawa Ubangiji ya ikonsa ya saukar da rahamarsa. Ha? Ya guda ɗaya dallin dala ba a sa mata ido, kowa da zancen da zai ce, kowa da zancen da zai ce. To ta Allah ba ta ku ba. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Yarinya ko muna nan duk lokacin da Allah ya kawo mata miji sai ta aurenta. Hey, Allah ya sa mu gani, Allah ya kawo mata miji na gari. Ina dalili? Sauri fa, ke nake jira.
Me yasa mutane suna ban mamaki? Kullum sun zo wai ba sa ganin mu.
Ya mutum zai ganki? Ai duk mutumin da ya rabu da Allah idan sa rufewa yake gani suke yi mu zame musu sun manta Allah ne yake yi. Mu ma bayan Allah ne a gun Allah muke nema. Duk wannan da kika ga muna yi ai bugai ne dan a ci abinci ne.
Haka ne.
Kuma muna nan Allah yadda Allah zai canza mana sana'a in Allah yadda.
Sosai ma kuwa.
Rike wannan. Sai mun wannan sai a taba sai a lasa karɓi. Ni ko kina bani mamaki in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba, a'a in an baki abu ki ce an gode guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a, haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki ki huce, me zaki da kuɗi kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tuyo zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙar haba umma haba umma abala'i na roƙe ki ki karɓe ni ubula na roƙe ki ki yafe ni abala'i na roƙe ki ki fanshe ni ubula.
Me za ki ci? Ci da sha duk anan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa.
Na'am.
Wa ina kishiyar ki kuwa?
Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune. Ta bararraje. Aniyan gaya miki, na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai sai ya kuskura ya kama wata ƴa mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara. Wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Dole sai an tsaya an yi bincike ko ba gaskiya ba?
Gaskiya haka ne.
To al'amarin nan naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan, ƙara ji dalla-dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero ni dai da a ce an kawo min wata kishiya mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan-gadan.
Ah, malam ai aiki ne babban a wannan a gurina tunda ni kishi ne ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya. Tana kuka aka mata kwatancin gidan nan ta zo ne mata aikin har gobe zancen mijinta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan kar ta shigo min
To ina zuwa, ina zuwa. Ga shida a kwashe takwar aka ta ija ke ma ice ita kuma na rici. To kin ga ku akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo
To bari ina zuwa, akwai wani abu. Akwai wani rubutu in ba a yi wasa, akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Shi yadda ake yin wannan turaren. Mata da ma manta da wannan. Ai zan manta ba tarbe nan ba. Ala zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita
To haka ne, kin gane ko? Zan mai da ita tabo. Ba wani abu. Kake da mu, an gama. Ba wani abu.
Shi ke.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan bane, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. Abun duk mai sauƙi ne. Turaren ba wani abun nan bane da za su kawo.
To malam dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam kuɗin aikin nawa kake gani?
A'a. Ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta. Na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani gagara abin da zai ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, kika kawo taimako ne ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. To amma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa. Ke dai abin da kika san zaki iya kawo kawo. Akalla abin da na san za a kashe wajen 100,000. To amma duk ba wannan miki abin nan bane, abin da Allah ya wace miki kawo.
To shi kenan.
Ba matsala.
Ba matsala. Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakanin gizo da ƙoƙi, a ina gizon ya waɗi? A gidan Bello Makera. Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi, ko kulun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yawmal maqabuli fata fata. Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko? To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata?